Kada ka yi alfahari, kada ka yi fariya don ka samu dukiya. Wato wannan wa'azin da ake wa Ƙaruna shi ake wa duk mai kuɗi. Za ku saurara ku ji don duk masu kuɗi kuke. Ko wani ku yana da wani abu cikin aljihu ne, wani yana da ma cikin account ne, wani yana da wata kaddara da ya saye, wani yana ga akwai wanda ya fiya, kowa akwai wanda ya fiya kuɗi. To ga nasihohi guda biyar masu tsada da Allah ya ruwaito, Allah ya kaito muna daga mutanen Annabi Musa masu kirki cikinsu da suka wa Ƙaruna. Allah ya yadda da waɗannan nasihohin, sai ya kawo muna su cikin Qur'ani domin su san muna wa'azi. Nasiha ta ɗaya shine la tafrah, kada ka yi fariya. Kada ka ce talakawan banza, kada ce kai da a talaka, kada ce na fika kuɗi, kada ce diba motar nan ka gani tana sayan gidanku da komai da komai, kada ce waya ta ɗaya tana maka kaza da kaza da komai, kakka yi la tafrah, kakka yi fariya. Kakka nuna wani talaka ne, kakka nuna kai ku masu kuɗi kuke, kakka nuna kafi ƙarfi ne, kakka nuna kazan ka ɗaya yana sayan kazan shi, babu kyawu. Wannan nasiha ta farko da mutanen Annabi Musa na kirki cikinsu suka wa Fir'auna, suka wa Ƙaruna, Allah ya yadda da ita, ya ɗauko ta ya samu na cikin Ƙur'ani. Suka ce mai inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu fariya. Allah baya son masu fariya, masu bugun gaba suna cewa ni adda kaza, ni adda kaza, na fi ga kai baka da kaza, baka da kaza.